Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 10. Sakin hannunta ya koma ya kwanta tare da rufe idanuwansa kamar ba shi ya tashi yanzu ba. Sai dai kallo ɗaya zaka masa, ƙasar ransa a matuƙar ɓace yake. Sanyi jikinta ya ta dawo a sanye ta zauna kan dardumar sallah tare da duƙunƙunewa cikin hijabinta. Hakan sai kawai ya ƙara ɓata ransa. Ya juya mata baya tare da shigewa bargo, a haka bacci ya sake ɗaukarsa. Ƙarfe 10 ya farka ya ganta kwance a ƙasa, ta duƙunƙule waje ɗaya, bacci ya ɗauke ta. Fuskar ta ya ƙura wa ido daga idanuwanta har zuwa ɗan madaidaicin bakinta. Nadiya ba fara bace sosai, sai dai kuma ba baƙa bace. Haka ma ta ɗan ɗara wa'inda ake cewa chocolate haske. Dan ma yanayi na wahalar rayuwa da rashin hutu ya ƙara canza kalar fatarta. Tana da dogon hanci sosai da fararen idanuwa masu ɗan girma. Sake kallon bakinta ya yi tare da rintse ido a hankali, ya ɗauke kai tare da miƙewa ya sauko. A hankali ya durƙusa ya zare mata hijab, ya ɗauke ta ta yanda ba za ta tashi ba. Ya kwantar da ita kan katifa yana kallon fuskarta. Ta buɗe idanuwan da suka ƙura wa juna ido a karo na farko, kowannensu bai ɗauke ido ba. Ba tare da ta sani ba, ta ƙanƙame hannuwansa da ke jikinta, tana jin wani irin abu mai girma cikin zuciyarta. Ba ta san meye ba, sai dai hawaye kawai da ta ji tana son zubarwa, ko za ta ji nauyinsa ya ragu. Idanuwanta na cikin nasa, hawaye suka ringa gangarowa ta gefen idanun, tana sake ƙanƙame sa. Hannunsa ɗaya ta ji akan fuskarta, ya sa ta lumshe idanun da bata san ma tana yin hakan ba. Bata buɗe idanuwanta ba, ta ji saukar hannun a wuyanta cikin wani irin sanyi. Bata san lokacin da wani nishi mai ƙarfi ya ƙwace mata ba, wanda ya sa ƙirjinta yin sama ya mannu sosai da ƙirjinsa da ke daf da nata gurin fitarsa, wanda hakan ya sa ƙarfin jikinsa saki ya matse ta jikinsa, yana sake cusa hannunsa cikin wuyanta zuwa bayanta. Rufe idanuwanta ta yi, hawayen cikin na sake gangarowa, tana jin yadda hannuwansa suke zagaye da ita, tana ji ƙarfin gaɓoɓin jikinsa na kashe ɗan ƙarfin nata gaɓoɓin da ba su yi kokwatar nasa ba. Shiru suka yi a haka, ko motsi ba wanda ya yi, saboda duk sun dawo daga hayyacinsu daga ɗan shagaltar da suka yi. Sai dai har lokacin jikinsu a haɗe yake bai sake ta ba, ita kuma bata motsa ba, tana nan cikin jikinsa. Domin jikinsa da na bargon ya ƙarasa ta jin bacci-bacci, sai dai rana ta yi ba ta son yi. Sun jima a haka idanuwansa a lumshe, bai buɗe ba, sai dai ta san ba bacci yake ba. Har ta fara lumshe ido za ta yi bacci, ta ji ya zame ya sauka, tana kallo ya ɗauki brush da toothpaste ya fice. Ajiyar zuciya ta sake, sai a lokacin tsananin kunyarsa ta fara dawo mata, tana ji kamar tana son rasa kunya da control na kanta ne idan yana tare da ita. Saukowa ta yi jiki a mace da kunya, ita ma ta ɗauki brush, ta ɗauki flask ta fice. Duk su iya Talatu na tsakar gidan, sai ta yi musu alamar gaisuwa tare da zuba ruwan zafin da ke cikin flask. Ta sirka ta yi brush, tana gamawa ta nufi ɗakin Zainab da ke shan waƙa a wayarta, tana gugar kayanta. Ta zauna gefen katifarta, tana mata alamar ta ji ta ɗora abin da za a karya da shi, ita yaya zaki ya hana ta daga yau. Da ƙyar Zainab ta gane me take nufi, saboda tun can da Nadiya bata damu da bayani ba, shi yasa san ba za ka gane ba ta magana ba idan kai baƙo ne, saboda koyaushe ba ta dogon zance, bare ta yi maka alama da hannu. Wani ihu Zainab ta saki, tana cewa, "Iye, yarinyar nan, ki ce mijinki ya hana ki aikin wahala saboda tsaro." Miƙewa Nadiyar ta yi da sauri za ta fice. Zainab ta riƙo ta tana cewa, "Ke ‘yar bebiyar yaya zaki, tsaya ki ji to, tunda ya fara ji da ke, wallahi ki yi sauri ki samu ciki, ko za mu ƙara samun ‘yanci da jin daɗin duniya a gidan nan." Zaro ido Nadiya ta yi, sai kuma zancen ya bata masifar kunya, ta ƙwace tare da nufar ƙofa. Zainab ta kuma shan gabanta, tana riƙo hannunta ta ce, "Okay, let's be serious. Wallahi Nadiya, ya kamata ki fara zagewa, ki yi rayuwar auren. Ina nufin ki fara aikinki kamar yadda kowace matar aure ke yi a gidan mijinta. Dukkaninmu muna tsoron yaya zaki, amma ya kamata ki rage tsoronsa ko cire tsoron kwata-kwata, saboda ke matarsa ce, dole a ringa ganin bambanci." Zuba mata ido Nadiya ta yi cike da mamaki da ganin wautar maganarta, saboda babu ranar da za ta daina tsoronsa a rayuwarta. Riƙo hannunta Zainab ta yi cikin wani irin yanayi, ta ce, "Nadiya, ni kaɗai ce ‘yar uwarki, kuma tamkar ƙawa a gare ki. Ina faɗa miki duk abin da ya kamata ne, saboda zai iya yiwuwa wata rana bana nan, baki da mai faɗa miki a daidai lokacin da ya kamata a ce kina da mai faɗa miki, wanda na san a lokacin zaki yi maraici na fiye da kowa, Nadiya." Sanyi jikin Nadiyar ya yi, ta kalli Zainab ɗin, sai ta ga idanuwanta kamar sun ciko, sai ita ma nata idanuwan suka ciko. Ta riƙo hannun Zainab ɗin tana jin kamar tsoron maganar Zainab ɗin na shigarta.
Murmushin ƙarfin hali Zainab ta yi, ta ce, "Nadiya, don Allah ki amfani da matsayinki a gurin Yaya Zaki, ki kawo sauyi a rayuwarmu gabaki ɗaya mu da iyayenmu, saboda gyaran zai faro daga kansa ne, to abin zai zo da sauƙi. Nadiya, ki min alƙawarin kula da iyayenmu, kar ki bari su mutu akan turbar da suke a yanzu." Rungume ta Nadiya ta yi tana girgiza mata kai, dan ji take hankalinta na tashi, tsoro na shigarta. Bata san me yasa Zainab ke mata wannan zancen ba, sai dai ta san bata son rabuwa da Zainab ita ma. Duk wanda ke son ta take jin sanyi a gurinsa tafiya suke yi suna barinta, wani irin baƙin jini ne gare ta. Mamarta ta rasu randa ta haife ta, Umman Zaki da ke tsananin ƙaunarta ta tafi ta barta. Jeje ma da yake matuƙar ƙaunarta ya tafi, yanzu ga Zainab na mata wa'innan zancen marasa daɗi. Sakin Zainab ɗin ta yi za ta miƙe. Zainab ta saki dariya tana cewa, "Ke, duk wasa nake miki, saboda ki saki jiki da aurenki. Wallahi Nadiya ke local ce, ki saki jiki, ki dinga haukata Yaya Zaki da shagwaɓa, ki ga yanda duk zai kwashe makamansa daga ɗakin nan, ya kai su waje ya zubar." Ajiyar zuciya Nadiya ta sauke, jin wasa Zainab ɗin take yi mata. Ta miƙe tare da hararar Zainab ɗin ta fice tana murmushi. Tana shigowa ta gansa zaune yana waya, ta san kuma breakfast yake jira, tunda ta ga ledar biredi a gabansa da shi ya shigo kenan. Flask ta jawo tare da kayan tea, ta ajiye gabansa ta zauna a hankali tare da haɗa masa tea ɗin mai kaurin gaske, saboda sam a rayuwarsa baya shan suga. Miƙa masa ta yi tare da fara ƙoƙarin miƙewa, ya yi mata wani kallon ƙasa-ƙasa. Komawa ta yi ta zauna tare da haɗa nata tea ɗin kaɗan ta fara sha. Kusan tare suka gama, ya miƙa mata magani ta karɓa ta shanye, ta tattara kayan ta fitar ta ɗauki bread ta ɗibi kayan tea ɗin ta je ta kai wa Zainab, wanda za ta haɗa musu ita da su Baba, ta dawo ɗakin. Gyaran ɗakin ta hau yi saboda ya tafi wanka. Shimfiɗar ta fara gyarawa tsaf, ta goge komai, ta yi shara, ta fesa turare. Tana ƙoƙarin tuɓewa ya shigo da sauri ta mayar da rigarta, tana kame-kame. Sai da ya shirya ya fice tukuna, ta tuɓe ta je ta yo wanka ta dawo ta shirya cikin doguwar riga marar dogon hannu, cikin waɗanda ya siya mata lokacin jinya, ta fesa spray. Abincin da za a dafa ta ɗiba ta je ta kai wa Zainab, ta dawo tana jin jiri saboda maganin baccin da ke cikin magungunanta. Bakin katifa ta zube, take bacci ya yi gaba da ita. Bayan azahar sosai ta farka, ta je ta yi alwala ta yi sallah, tana idarwa yana shigowa hannunsa ɗauke da ledojin take aways. Ajiyewa ya zare rigarsa ya fice waje, yana murza ɗaurin ƙundarsa, saboda wasu yara da aka kamo sun sassare yaronsa har ya rasa hannunsa ɗaya. Yana fita ƙofar gidan gurin ya yi mugun tsit, bai tsaya komai ba, ya ɗauke babbansu da wani mahaukacin marin da ya sa hancinsa ɓarewa da jini. Goron hannun Nanu ya karɓa ya bugi ƙafafunsa a take zube ƙasa, yana roƙonsa da cewa, "Sarki, don Allah kai haƙuri ka bar ni da raina, wallahi ban san yaronka ba ne, da ba za mu taɓa sa ba, mu ma ai yaranka ne wallahi, don Allah sarki, don Allah sarki kai haƙuri, kai haƙuri kar ka kashe ni." Wani bugu ya yi wa bakinsa, sai da haƙoransa biyu suka zubo ƙasa tare da jini da yawu. Goron ya sake ɗagawa ya bugi hannunsa, ihu yake yi yana neman afuwa da yafiya, amma dukan da yake masa bayan jini babu abun da ke fita, gashi guri ya cika babu mai ikon cewa ƙala. Dattijo da ya dawo ya ga guri ya yi mugun cika ya fara tambayar lafiya, yana ratso mutane yana kawowa daidai Zaki, ya ɗaga goron zai buga a tsakiyar kan wancan, Dattijo ya riƙe goron. Ganin fushi da ɓacin ran da yake tare da zakin, ya san yau an taɓo sa ne. A mugun wuri kai tsaye ya ce, "Ban taɓa shiga harkar ikonka ba a kan sarautarka sai yau. A yau ɗin ma na shiga ne ba a matsayin kawunka ba, sai a matsayin mahaifin matarka. Ka ƙyale su haka, kar ka yi kisa, saboda baka taɓa yi ba. Idan kai yanzu halin da ‘yata za ta shiga nake dubi." Kallon kawun ya yi cikin ido, ya ga tabbas yau ba kawunsa yake gani ba, mahaifi uba yake gani, wanda ke son kare martabar auren ‘yarsa. Sakin gorar ya yi a karo na farko da shi ma ya saurari maganar kawun, shi ma ba a matsayin kawunsa ba, sai dai a matsayin mahaifin matarsa. Kallon Nanu ya da jajayen idanuwansa, ya ce, "Ka san abin da za ka yi daga nan, sa kai." Da sauri Nanu ya ce, "An gama sarki." Juyawa ya shige cikin gidan, duk hannuwansa da jikinsa jini ya ɗan ɓata su. A karo na farko da ya ji baya son ta gansa da jini, wani a jiki da hannuwansa, ya tsaya bakin ƙofar ɗakin ya kasa shiga. Juyawa ya yi, ya yi cikin gidan. Zainab na aikin girki ta gansa, ya shigo jina-jina. Ta yi saurin ɗibo masa ruwa a boket ta kai masa bayi. Sai da ta fito ga baki ɗaya ya shiga yana cewa, "Ki ce ta kawo min towel da wani tirikwata." Yana shiga ya rufo bayin. Da sauri ta je ta faɗa wa Nadiya saƙonsa. Tana dariya ƙasa-ƙasa tana cewa, "Wayyo love, daɗi wallahi. Idan kin shiga bayin ki goge masa jiki, ki saka masa wandon." Da sauri Nadiya ta ture ta, tana miƙewa ta ɗauki towel da wandon da ya ce ta fice. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar bayin. Buɗewa ya kaɗan ta miƙo masa, ya zuro hannu zai karɓa, Ya hango kawun na ƙarasowa da sauri, ko gabansa baya kallo. Nadiyar yake kallo, masifa na cinsa, bakinsa sai motsi yake, ya zo ya sauke mata don ya san zakin ne sarai a bayin. Ganin hakan, maimakon ya karɓi towel ɗin, sai ya riƙo hannuwanta, ba zato ya jawo ta ciki ya rufe ƙofar. Dattiya kuwa sai jin sai ya jefa kafa cikin robar ruwan zafin da Zainab ta gama wanke shinkafa da su masu shegen zafi. Wani wahalallen ashir ya jefa wa Zainab tare da yin gefe yana jefa kafa cikin tsananin azaba, yana sake ɗaga murya, gumi na karyo masa. Da sauri Iya Talatu ta fito ɗakin, jin muryarsa yana zubo ashar kamar zai yi kuka. Tsayawa ta yi kallon yadda ruwan da ya zubar gurin fidda kafarsa suke hayaƙi, ga kafarsa riƙe a hannunsa, sai zuba faɗa yake yi. Zainab na tsaye tana ɓoye dariyarta. Cikin faɗa Iya Talatu take kallon Zainab, tana cewa, "Zainab, yanzu uban na kika ƙona da ruwan zafi, kuma kina tsaye kina kallo?" Ruwan sanyi ta ɗebo da sauri ta kawo masa, ya jefa kafarsa ciki da sauri, sai a lokacin ya ji zufansa ya ɗan takaita. Ya kalli Talatun ya ce, "Na gode Talatu, kin ji da kika bani ruwan sanyin nan na jefa kafata, saboda ke kin san muhimmanci na a cikin gidan nan. Ita wannan ja'irar mai kama da amaryar aljanu tana kallo na nufo ruwan zafin nan ta ki ɗaukewa, na faɗa ciki. Kin ga ta tsaya tana kallo na da idanuwan da ban san na uban waye ta gado ba, dan bani da su kaf zuri'ata. Ita kuma waccan bebiyar mai kama da bebin roba tana kallo na ina zuwa, wancan katon marasa kunyar ya ja ta zuwa cikin bayi, saboda kowa a gidan nan ya raina ni, ba a ganin girmana, ga dattiyan banza." Sai a lokacin Iya Talatu ta katse sa, tana watsa masa kallon raini da cewa, "To ita wannan an ji ta ƙona ka, ita waccan ta bayin me ruwanka da abin da yake faruwa? Wallahi dattiya, idan baka ɗauke idonka akan al'amarin zaki ba, sai ya makanta ka wata rana. Dan shi inda aka haifi kunya ma bai sani ba, bare cikakken sunanta da ma'anarta. Idan ka matsa masa da waɗannan ƙananun idanun naka, wallahi wata rana gabanka zai turmushe maka ‘yar taka. Kaga daga ranar zuciyarka ta buga, ni ɗan ciwon bakin da dama kake sa ni na huta, shikenan daga nan har tsohon ciki zaka ga Nadiyar na yawo da shi cikin gidan. Kana daga kwance kana jinya a banza." Cikin zafin da ta ƙara masa da maganganunta, ya ce, "Dama Talatu, tun shekarun bayan haihuwar Zainab, na san kin daina sona, ba kya ƙaunar ganin ina yawo na, ina walwala. Kin fi so ki ganni a nakashe. To Allah da ya yi ni shi ke son gani na cikin walwala. Sai ki haɗiyi zuciya ki mutu, Talatu." Zainab ya watsa wa mugun kallo ya ce, "Bar nan, mai kama da dangin uwarta." Da sauri ta wuce tana mamakin baban nasu har da masifarsa. Ta sa ta ji ta matsu Nadiya da zakin su kusanci juna, ko zai samu salamar wannan masifar da ya sa kansa. Shi ma miƙewa yana ɗingisa ƙafa ya nufi ƙofar fita, yana masifar gware ya je gurin amininsa ɗan uwansa Malam Idi ya shafa masa magani, dan shi kaɗai ne ya san muhimmancinsa yake ƙaunarsa, shi wallahi zaki kashe sa yake son yi da sauran kwanansa. Banda rashin sa'arsa a ce a gabansa ake masa abubuwa da ya, kai wallahi Allah ya tsine wa shaiɗanun Lagos da suka ƙullo masa wannan bala'in ya ɗauka ba gammo. Da harara Iya Talatu ta bisa kafin ta koma ɗakinta tana nata kalar mitar. A can ciki kuwa, tun da ya jawo ta ta rintse idanuwanta, jikinta ba inda baya rawa, numfashinta kuwa kamar zai ɓallo ƙirjinta saboda bugawa da sauri. Ba tare da ya kalle ta ba, ya zari kayan da ke hannunta ya saka tare da karɓar towel ya ratayo a wuyansa. Har zai fito ya baro ta, sai ya tuna kawun na tsakar gidan ƙila, sai ya ɗauko ta cak ya fito bayin da ita. Saboda tsananin kunya kuka kawai ta fashe da shi, har suka kai ɗaki Allah ma ya sa ba kowa tsakar gidan, sai Zainab, wadda ita ma kallo ɗaya ta musu ta yi saurin komawa ɗaki, har tana tuntuɓe saboda mugun kallon da zakin ya aiko mata. A katifa ya ajiye ta ya juya kamar ba shi ba, ya hau shirinsa, yana gamawa ya zauna ya jawo take aways ɗin da ya shigo da su, ya buɗe ya sha fruit salad, ya ɗauki wayarsa ya fice, ya bar ta har lokacin kuka take yi. Bayan fitarsa samun kanta ta yi da jin haushin abin da ya mata, saboda har cikin ranta ba ta son yanda yake wasu abubuwan don takalar babanta, duk da dai ta san sun saba tun yana yaro, tun umman na da rai. Da daddare ko da ya dawo ta yi bacci a ƙasa, ya ɗauke ta ya fara sata a ƙurya ya kwanta, ya lulluɓe su suka yi bacci. Washe gari kafar babanta ta yi jazir, alamar dai ƙonuwa ta tabbata a ƙafarsa, sai ta samu kanta da nuna masa fushinta, saboda ko kallonsa sam ta daina yi idan yana ɗakin. Ficewa take yi ta nufi cikin gida. Duk da ba ta aikin komai yanzu Zainab ce ke yi, wani lokacin kuma Iya Talatu. Kwana 2 da hakan tana zaune cikin ɗakin tana cire farce da reza, sai gashi ya shigo ɗakin yana waya, faɗuwar da gabanta yayi ne ya sa rezar yankarta sosai. Ta saki rezar da sauri tana dafe gurin saboda jinin da ke zubowa sosai. Juyowa ya ga jinin a hannunta, bai kashe wayar ba ya ajiye tare da riƙo hannun da ƙarfi. Cikin fushi ya ce, "Ke wace irin wawuyar yarinya ce? Idan baki daina wannan shashancin ba na kusa karya wuyanki." Ƙwace hannun ta yi a hankali tana neman zamewa, ya fisgo ta da ƙarfi tare da matse ta a bango. Zai yi magana, Cikin tsananin fushi ta ɗago idonta ya shiga cikin nasa. Ya rintse ido da cikin wani irin sanyi ya ce, "Idan kika motsa daga nan zan mare ki." Kallonsa ta sake yi har lokacin hannunta na cikin nasa. Hawayen da take riƙewa ne suka gangaro mata. A hankali ta fara kuka tare da sauƙe kanta ƙasa a ƙirjinsa da yake matse da ita a bango. Kasa motsawa yana jin kukanta na shigarsa. A hankali ya saki hannunta ya tallafo ta jikinsa gabaki ɗaya da ya rungume. Sai kawai ita ma ta ƙarasa fashewa da kuka tana ƙanƙame sa. Sun jima a haka sai da ta yi shiru don kanta kafin ya sake ta, tare da riƙo hannunta ya ɗauki flask suka fito har tsakar gida. Ya kalli Zainab da ta saki baki da hanci tana kallon su. Ya ce, "Ke, zo sirko ruwan nan." Karɓa ta ta surko a kofi ta kawo, tana zubawa yana wanke wa Nadiyar hannu. Iya Talatu da ke aikin kayan matanta a tsakar gidan, ita ko kallo ba su ishe ta ba, aikinta kawai take yi. Dattiya da ke zaune mai da kafa yana fifita kafarsa, ƙara gudun mafificinsa yana harare-harare. Da ya ga dai ba zai iya haƙuri ba, a kule ya ce, "Ke Zainab, ba na fa son ɓarnar ruwan nan. Idan rijiyar gidan ta kafe, waye zai nemo masu yasarta idan ba ni ba?" Babu wanda ya tanka sa, suka gama suka bar gurin, still hannunsa na riƙe da nata. Zainab ta bi bayansu da murmushin farin ciki, tana langwaɓe kai. Suna shigewa ta daka wani tsalle tare da cewa, "Yes!" Tana juyowa ta ga idon babanta a kanta, yana mata wata muguwar hararar da ta san da a tsaye yake, wallahi sai ya kai mata mari ya sauke haushi a kanta. Suna komawa ɗaki ya sa tissue ya goge mata hannun, ya kalli fuskarta da ta yi wani iri da hawaye, sai ya ji dukkanin lakkar jikinsa ta mutu. Matse hannunta ya yi da ɗan ƙarfi, sai ta ƙi ɗagowa saboda ta san da ta ɗago sai sun haɗa ido, don tana jin idonsa na yawo a jikinta. Sake matsewa ya yana kallon fuskarta, jin murmushi na zuwar mata, ya sa ta yi saurin miƙewa za ta gudu. Ya riƙo ta, sai ta kasa juyowa, ta rufe ido tana fidda siririn murmushi tana yin ƙasa da kanta. Ji yayi kamar an daki ƙirjinsa murmushinta da ya gani. Ji yayi yana son sake gani, ya miƙe tsaye tare da dawo da ita, har lokacin murmushi take yi, jin wani irin yanayi a tare da ita. Juyo da ita yayi, suna fuskantar juna, ya ɗago fuskarta ta yi saurin rintse ido. Cikin wuyanta ya cusa hannunsa yana son yin magana, amma bai san mai zai ce ba. Sai kawai ya ji fuskarsa na sakewa alamar shi ma murmushin zai zo masa. Da sauri ya sake ta ya juya mata baya, sai dai da yake gaban madubin jikin bangon ɗakin suke tsaye, sai ya zama suna ganin juna ta jikin madubin. Ta buɗe idanuwanta a hankali, sai ta ga wani irin annurin murmushinsa da bata taɓa gani ba tsawon rayuwarta. Sai kawai ta ji idanuwanta na rufewa alamar za ta sume. Ganin ta yi lu, ya yi saurin riƙo ta tare da girgiza ta. Tana buɗe ido ta ga fuskarsa, ta sake lu da ido. Ya gano abin da ya sa ta kusan suma. Sai kawai abin ya basa dariya. Sai ga wani sabon murmushin ya sauka a fuskarsa. Ta zaro ido cike da mamaki tana ƙoƙarin lu da ido cikin murmushin da yake riƙewa. Ya ce, "Idan kika kuskura kika suma a nan, sai na ɓalla ƙafafunki." A tare suka saki murmushi wannan karon. Ta fara ƙoƙarin miƙewa za ta bar jikinsa. Ya dawo da ita. Ba zato ta ji numfashinsa mai ɗume cikin kunnenta. Ya ce, "Ki ɗauka, ga ledar maganin ƙuna nan, ki kai wa kawu." Yana faɗa ya juya abinsa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Ya ɗauki wayarsa ya fice, annuri fal fuskarsa. Suna nuna ganin yanayin fuskarsa, suka ringa mitsilin juna suna son dariya da mamakin yau fuskar sarki a sake. Ɗaukar ledar maganin ta yi tare da sakin wani sirtaccen murmushi, ta ɗauki har da take aways ɗin, ta nufi cikin gida ta kai wa baban. Yana fushi yana ɗaure fuska haka ya karɓa, ya fara cin fried rice da kazar da ke ciki, still yana mita. Ɗakin Zainab ta shiga, dan yanzu tana son abin da Zainab ɗin ke faɗa mata, dan kuwa tuni ta ji tana son samun cikakken matsayinta na mata a gun zakin. Abubuwan da Zainab ke koya mata sam ba ta taɓa jin za ta iya su, sai dai tana sauraron ta ne kawai. Oilin gashinta Zainab ke mata, tana mata firar har suka gama, ta ɗaure mata shi. Da daddare har ta kwanta, sai ta yi ta tunowa da maganar Zainab. Ta tashi ta ɗauko sabuwar doguwar rigar baccin da ya siyo mata tun tana asibiti, ta saka tare da shafa turaren Arabian Oud da Zainab ta bata. Kallon jikinta ta yi ta ga ba laifi, rigar ta wuce gwiwarta sosai, kuma tana da hannuwa. Sai dai tsantsin rigar da yanayin iskan da ake ciki ya sa baki ɗaya ta maƙale mata a jiki. Kunyar kanta ta ji ta kama ta, ta rantse idanu tare da girgiza kai, tana ayyanawa a ranta ba za ta biye wa Zainab ba, ta kai ta ta baro ta. Kunya take ji ba za ta iya ba. Ɗaga rigar ta yi za ta cire, ya shigo ɗakin da sauri ta saki rigar, jikinta na ɗaukar rawa saboda ba ta yi tsammanin sa ba kwata-kwata lokacin. Hijabinta ta hau nema cikin sauri duk a ruɗe, sai ma ruɗewar ta sa ta kasa ganin hijabin, sai kawai ta duka gurin da take tana neman zama ta ƙanƙame jikinta. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Ina fatan wannan labari yana nishaɗantar da ku kuma yana faranta muku.
Domin don ku muke yi, abin da kuke so shi muke so, abin da kuwa ba kwa so mu ma ba ma son shi. Idan wannan labari yana nishaɗantar da ku, mu gani a comment section. Saɓanin hakan ma kada ku ɓoye abin da ke ranku. Masha Allah, kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.